أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin, sirrin bismillahi ne, bismillahi rahmani rahim. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka kasance kana so ka mallaki mutum, ko mai gidanka, ko budurwarka, ko wani yayanka, idan ya kasance kana buƙatar wani abu a wajensa ko a harkan taimakonka kuma ya ƙi taimaka maka, za ka iya yin amfani da wannan sirrin. Insha Allah. Kuma ga ɓangaren auratayya, idan ya kasance mijinki bata nuna maki karamci, bata kula da ke kamar yadda kike so, za ki iya yin wannan sirrin. Amma wannan sirrin, dan Allah kar a zalunce wani da shi, domin duk wanda ya zalunta mutum da shi, ba mu yafe ba. Wannan sirrin mai ƙarfin gaske mujarrabin, domin mun aikata shi kuma mun tabbatar mun ji daɗinsa, shi yasa muka kawo maku. Don haka duk wanda yake buƙata, duk abin da ya shafi mallakan mutum, ko budurwa, ko bazawara, ko wata, ko wani, insha Allah idan aka aikata wannan sirrin za a samu biyar buƙata. Amma abin da muke buƙata, kada a zalunci mutum da shi. Domin yanzu shine wani zai je ya aika wa mutum, yana ta zaluntansa, yana karɓa kuɗaɗe a hannunsa. Wannan bai dace ba. Na'am. Amma kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci saboda mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu. Insha Allah za mu ba ku amsa da yardan Allah. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen tumfafiya. Ina fata kowa ya san ganyen tumfafiya, ga fotonsa. Akwai fotonsa da muka saka, ganyen tumfafiya. Ana samun manya-manya wanda suke da faɗi guda bakwai. Idan aka samu guda bakwai, wannan sirrin ana yin sa ne a ranar Juma'a. Ana fara shi ne a ranar Juma'a da safe. Za ka yi shi ranar Juma'a, za ka yi shi ranar Asabar, kuma za ka yi shi ranar Lahadi. Ko ka yi shi da safe, ko ka yi shi da daddare bayan sallar magariba, insha Allah kowane lokaci ka yi a wannan lokuta guda biyun da muka zaɓo, insha Allah za ka dace, za ka samu dacewa. Na'am, idan ka samu wannan ganyen tumfafiya manya-manyan guda bakwai, sai ka samu tawadarka mai kyau, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kamar yadda ka ga muka rubuta nan. Waɗannan minjaye ɗin nan aka za ka buɗa su, kuma da wannan haƙuri aka za a buɗa su. Idan aka buɗa su kamar yadda yake haka, kowanne ganyen tumfafiya haka za ka rubuta guda ɗaya, kafa ɗaya kawai za ka rubuta a kai. Idan ka rubuta wajen da muka buɗe nan, suna wanda Kai da kake so ka mallaki mutum ko kana so ka mallaki wata, sai ka sa sunanka a sama. Wajen da muka sa ɗalibu, sai ka sa sunanka. Sunan wanda kake so ka mallaka, sai ka sa wajen matlubu. Kuma in dai mace ce, in dai ke mace kina so ki mallaki namiji ko saurayinki ko mijinki, sai ki sa sunanki a sama wajen ɗalibu. Sai ki sa sunan wanda kike so ki mallaka. Wajen da aka rubuta ism matlubu, a wajen za ki sa sunansa. Haka za a yi duk wannan minjaye da wannan hakurin da muka buɗe, haka za a yi a cikinsa. Idan muka yi haka, aka za a rubuta duk wannan guda bakwai ɗin nan, sannan sai a samu garwashin wuta, wanda garwashin da aka kunna ya riga yana ci da wuta. Garwashi muka ce, garwashi. Gawayi kenan wanda an riga an haɗa ya zama garwashi. Sannan sai a ringa ɗauko wannan ganyen tumfafiyan ɗaya bayan ɗaya. Amma wannan tawadar inda aka yi rubutun ba so ya bushe, domin idan ya bushe ba lallai ba ne ya yi tasiri ba. Da ɗanyen ba so wannan tawadan ya bushe. Sai ka ɗau ganyen tumfafiyan, sai ka sa kan garwashi, sai ka ce: "Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Kana tofawa a kansa tare da niyyarka wanda kake so ka mallaka. Haka za ka ringa tofa suratul Fatiha, za ka ringa tofa suratul Fatiha har wannan ganyen ya zama toka. Idan ya gama zama toka, sai ka kara ɗau ɗaya, sai ka kara aza a kan garwashin, sai ka ci gaba da karanta Fatiha, kana tofawa tare da niyya, kana karanta Fatiha, kana tofawa. Haka za ka ringa yi. Shi ma idan ya zama toka, sai ka kara ɗau ɗaya, ka kara hazawa a kai. Haka za ka ringa yi har sai ka yi waɗannan guda bakwai ɗin. Idan ka yi a yau, gobe ma za ka yi, kuma jibi ma za ka yi, kwana 3, insha Allah za ka sha mamaki. Amma kullum ana so kana yi kuma kana yin sadaka, kana yi kana yin sadaka. Duk abin da ya sawaka, in dai abu mai zafi ka samu, ka je ka yi sadaka da shi, kamar irin su kosai ko waina, sai ka je ka yi sadaka da shi. Kuma duk abin da ka samu dai, ko alawa ko dabino, ka je ka yi sadaka da shi. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za a samu dacewa. Wannan sirrin a yi ƙoƙari a aikata shi. Mun ba da shi ne saboda Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu. Wannan number shine muka mai da shi WhatsApp number, kuma shine na kira yanzu. Na kiran da ake kira shi a da mun riga mun ɗauka. Wannan akan wannan za a ringa kira yanzu, kuma akan shi za a ringa WhatsApp insha Allahu. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah ubangi ya sa mu dace. Na'am. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.